Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 6 ga watan Janairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce yadda ake magance tsaunuka kashi na huɗu. Yadda ake magance tsaunuka kashi na huɗu. Karatu na daga littafin Makoki Sura 3 aya 22 zuwa 26. Littafin Makoki Sura 3 aya 22 zuwa 26. Domin jinkan Ubangiji ne ba mu hallaka ba, domin jinkansa baya kasawa, tana sabuntuwa kowace safiya, amincinka kuma mai girma ne. Ubangiji ne rabona, in ji raina, don haka zan sa zuciya a gare shi. Ubangiji mai alheri ne ga waɗanda suke sauraron sa, da wanda suke neman sa kuma. Yana da kyau a jira ceton Ubangiji da natsuwa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa na daga Zabura Sura 121 aya 1 zuwa 2. Zabura Sura 121 aya 1 zuwa 2. Zan ɗaga idanuna zuwa ga tuddai, daga ina taimakona zai zo? Taimakona ya zo daga wurin Ubangiji wanda ya yi sama da ƙasa. Ayar tunawa na daga Zabura Sura 121 aya 1 zuwa 2. Zabura Sura 121 aya 1 zuwa 2. Zan ɗaga idanuna zuwa ga tuddai, daga ina taimakona zai zo? Taimakona ya zo daga wurin Ubangiji wanda ya yi sama da ƙasa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan. Amin. Yadda ake magance tsaunuka kashi na huɗu. Yadda ake magance tsaunuka kashi na huɗu. A yau za mu dubi hanya zahiri ta samun taimakon Allah don magance tsaunuka. Shawarata ta farko a yau ita ce a dogara ga Allah Uba na sama. A cikin karatunmu na yau, mun karanta cewa domin jinkan Ubangiji ne ba mu hallaka ba, domin jinkansa baya kasawa. Za mu ga wannan a littafin Makoki Sura 3 aya 22, littafin Makoki Sura 3 aya 22. Sa'ad da muka gaskanta wannan darasin, ba mu da dalilin yin damuwa, kuma za mu zama karfafu, mu kuma dogara ga Allah. Ɗan Allah Yesu ya ce, "Idan kun roke ni komi cikin sunana, zan yi shi." Za mu ga wannan a cikin littafin Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 14. Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 14, Yesu ya ce, "Idan kun roki komi cikin sunana, zan yi maku shi." Yesu ya bayyana mana cewa shi ne gaskiya, shi ne rai, kuma ba mai iya zuwa wurin Uban sai ta wurinsa. Za mu ga wannan a cikin Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 6. Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 6. A ƙarshe dole ne mu dogara ga Allah Ruhu Mai Tsarki don iko da ƙarfi. Wato idan muna so mu samu iko na tafiya cikin tafarkin Ubangiji da kuma ƙarfin jimriya, to dole ne mu dogara ga Ruhu Mai Tsarki. Shi ne mai ba mu kuzari, kuma shi ne hatimin cetonmu, wato shi ne kaman tambari na cetonmu. Za mu iya yin nasara ne ta hanyar tafiyar rayuwarmu ta taimakonsa shi kaɗai, wato ta taimakon Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Yohana Sura 14 aya 17, Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 17, Littafi Mai Tsarki ya ce, "Ko da Ruhun gaskiya wanda duniya ba za ta iya karɓa ba, domin ba ta gan shi ba, ba ta kuma san shi ba, amma kun san shi, gama yana zaune tare da ku, zai kuwa kasance a cikinku." Wato, ana mana bayani ne akan Ruhu Mai Tsarki. Duniya ba ta san shi ba, don haka ba ta karɓe shi ba. Domin mu mun san shi, kuma yana zaune tare da mu, kuma yana kasance a cikin rayuwarmu A matsayin Yesu Kiristi cikin zuciyar duk wanda ya zamanto ya karɓi Yesu. Kaunataccen Ubangiji, a ko da yaushe a riƙa tunawa da rahamar Ubangiji, kamar yadda karatunmu na yau ya nuna. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi littafin Samaila ta Fari Sura 17 aya 37, Samaila ta Fari Sura 17 aya 37, za mu ga maganar Dauda wanda ya ce, "Ubangiji wanda ya cece ni daga tafin zaki da kuma tafin biya, zai cece ni daga hannun Bafilistin nan." Za mu ga cewa Dauda ya tuna da jinkan Allah da ya taɓa cetonsa daga hatsarin mutuwa, kuma wannan tsauni wanda ake kira Goliath wanda ya faɗo a gabansa. Wato za mu ga cewa Dauda ya yi shaidar godiya domin Ubangiji ya cece shi daga hannun zaki, ya kuma cece shi daga hannun dabban biya. Banda haka, ya sake cece shi daga hannun wani tsauni da ake kira Goliath. A gabansa ya ga yadda wannan tsaunin ta faɗi kasa, wato Goliath da kansa kenan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kamar yadda Yesu ya faɗa a cikin Matta Sura 17 aya 20, Matta Sura 17 aya 20, ya ce musu, "Saboda ƙarancin bangaskiyarku, domin hakika ina gaya muku, da kuna da bangaskiya, ko misalin ƙwayar mustard, da za ku ce wa dutsen nan, 'Kawu daga nan, ya kuma koma can,' sai kuwa ya kawu, ba kuwa abin da zai gaggare ku." Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda muka ji karatun nan ya faɗa, dole ne mu kasance da bangaskiya ga Allah idan muna so mu mallaki tsaunukan rayuwarmu, wato idan muna so mu yi nasara a bisa ga duk wani dutse ko tsauni da zai fuskance mu a cikin rayuwa. A ƙarshe, a yi rayuwa cikin adalci. Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Ishaya Sura 3 aya 10 da kuma 11, Ishaya Sura 3 aya 10 da 11, Littafi Mai Tsarki ya ce, "Faɗa wa adalai za su kasance lafiya a gare su, gama za su ci 'ya'yan ayyukansu. La'ana ya tabbata ga azzalumai, lalle ne hakika za ta kasance a gare su da cuta, kuma a ba su sakamakon hannuwansu," wato su wa'yanda suke azzalumai kenan. Karin bayani, waɗannan na Allah ne kaɗai su ne za su iya mallaki tsaunukar rai, wato waɗanda suke na Allah ne su ne suke morar a goyon bayan Ubangiji Allah, har ma ga su yi nasara akan kowane irin tsauni ko dutse. Amma mun ga cewa azzalumai la'ana ce ta tabbata a gare su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da kuma ruhun biyayya a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, idan har yanzu ba a karɓi Yesu Kiristi a matsayin Ubangiji da mai ceto ba, a roke shi gafara, wato a zo a karɓi ceton nan a yanzu. A roke shi gafarar zunubai, kuma haka ya maishe kaunatattu su zama ‘ya'yansa. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba Roma Sura 10 aya 9 da 10, Roma Sura 10 aya 9 da 10, za a ga cewa karɓan Yesu Kiristi ba komi ba ne, amma a ba da gaskiya cewa ya mutu ya tashi a cikin zuciya, a ba da gaskiyan wannan. Haka kuma da baki a yi furci cewa i lalle Yesu ya yi nasara kuma shi mai ceto ne. To idan aka yi wannan bangaskiya da furcin, ya nuna cewa an karɓi Yesu Kiristi kenan. Kuma idan aka yi haka, Za a samu nasara a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar duk kalamai da muka ji a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, addu'a ce aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka sanya ni mai aikata umarninka, kuma ka rusa duk tsaunukan rayuwata a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka sanya ni mai aikata umarninka ko kuma kalmominka, kuma ka rusa duk wani tsaunuka ko wani dutsen rayuwata a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara muna cin gaba da Farawa Sura 19 har zuwa Sura 21. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, Farawa Sura 19 har zuwa 20 har zuwa 21. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Kaunatattun Ubangiji, yau za mu iya kallo ta wurin Dove TV da kuma Redeem Television da YouTube da Facebook da sauransu. Wannan rana yau, ranar Alhamis, a 6 ga watan Janairu, akwai cin jibi da yamma wajen ƙarfe 6. Akwai cin jibi, za mu iya mu yi kallo mu ma mu mori wannan cin gurasa da ikkilisiyar fansassu na RCCG kenan za ta yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi mu mori wannan kallo a yau a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.